Da kuma muke tattauna batu na juyin mulki da ya faru a nan a Gabon. Kuma wannan ya zo ne bayan ƙoƙari da mahukunta suke yi a gida da waje na ganin cewar an samar da daidaito ga juyin mulkin da yake faruwa yanzu haka a Niger. Ka gani zancen da muke faɗa. Algeria 6 month civilian led transition proposal. Abu ne mai yiwuwa yanzu a ce an ba da dama. Ana ganin kamar ba cewar idan ma tallafi ne na ƙarfin soji ƙasashen nan suke za su nema ko za su samu daga Rasha da takan tsoma baki, musamman idan abu ya shafi ƙasashen yammacin Turai.
Da gaske.
To amma shugaban Wagner ya tafi, ko a so ko a ƙi, tasirin Wagner yanzu ya karye. To har yaushe ne ƙasashe masu tasowa irin wannan za su dinga laruwa da wani tallafi daga ƙasashen yamma? Na ɗauka idan an yi hakan kamar za ta gina ne kuma ba lallai ta shiga ba.
Eh, shugaban Wagner ya
Ka guji farar fata kuma ka koma gurin farar fata dai kana neman ta.
Eh, a ƙwarai da gaske, ai dama haka ne. Ai da ka koma gurin farar fatan sai da ka tsaya ka karanta a tsakanin abin da yake tafiya a hagun da tsakanin abin da yake tafiya a dama. Fararen fatan nan gabaki ɗayansu waɗanda suke ƙarƙashin suke ƙoƙarin nuna ikonsu, su ma a junansu ya zamantakewarsu, ya dangantaka su take. Kuma shugaban Wagner da kike magana, shi Yevgeny Prigozhin, shi ya tafi, amma Wagner a matsayin private military company. Ai Wagner ɗin nan da shi kanshi Prigozhin ɗin yake takama, wane ne ya gina ta, wane ne ya mata dukkan wani abu na sutura da ake gani aka ɗaure mata gindi. Private military company ne, amma kashi 95 na kuɗin gudanar da aikin Wagner daga asusun Kremlin yake tafiya.
Kremlin.
Saboda haka a Wagner ɗin ma kansu, a hierarchy ɗin, a tafiyar kwamandojin tafiyar Wagner ɗin, akwai abin da ake kira fafutukan neman iko, power struggle, wanda a cikin 'yan Wagner ɗin akwai waɗanda suke murna tafiyar Prigozhin ɗin saboda irin damar da ya samu. Su kuma akwai waɗanda ma suke tabbatarwa da Putin kanshi cewa ko ba Prigozhin, Wagner a matsayinta na establishment, wata hukuma mai zaman kanta wadda Rasha ce ta mallake ta kashi 95, ai dama Bahaushe ya ce dukkan wanda ya ci ladan kuturu zai masa aski.
sai ya masa
To kin ga nan gurin idan aka riga aka duba, Prigozhin ya tafi, Wagner tana nan. Kuɗin da ake kashe wa Wagner daga asusun fadar mulki ta Kremlin take fitowa. Saboda haka matuƙar Rasha na da interest, tana da buƙatar ta shigo gurin da ita ma tana ganin ƙasashen da suka goyi bayan a yi mata shige ge suna nan, to za ta iya amfani da dukiyarta ta ba wa Wagner duk irin goyon bayan da take, kuma ta tabbatar da duk wanda zai gaji Yevgeny Prigozhin mutumin da yake da loyalty, biyayya ga fadar mulki ta Kremlin 100%. Ko shi Prigozhin ɗin, me yasa ake ganin Rasha ta yi kutungwila ganin cewa ya gamu da gamansa a wannan hadarin jirgin sama dai lokacin da ya ƙoƙarin zai kifar da gwamnati a Kremlin watanni 2 da suka wuce? Ai Putin ɗin nan bai yi wani kwakwaran magana akan abin da shi Prigozhin ɗin ya, sai dai waɗanda suka san Putin da waɗanda suka rubutu akan rayuwar Putin sun san cewa shi Prigozhin kamar yaɗin mage ya haɗiya, wanda kuma dole ne a shi ya aman shi. Na yasa shi lokacin da aka yi wannan ƙoƙarin za a kifar da gwamnati, na ce kwanakin Prigozhin.
Za a kifar da gwamnati ko aka zunguri gwamnati?
Aka zunguri gwamnatin da zuma kifar da ita. To wannan ya kawo nake cewa Prigozhin kwanakin sa kirge suke. Yau na Prigozhin ɗin yake?
Ta mita 93.1 zangon FM, masu sauraro, za mu ajiye wannan batu gefe guda kuma dawo nan gida Najeriya. Gabatun abubuwan da yake faruwa a duniyar siyasar Najeriya, wani ya ce kamar wani wasa ne aka na kwaikwayo aka warwaro domin ɗauke hankalin mutane. To amma mutanen wanne? Ana wata dambarwa ta siyasa tsakanin gidan siyasa Uku zuwa huɗu a Najeriya. Gidan PDP a tarayyar ƙasa ya gaza zama lafiya sakamakon a ware da gwamnonin na G5 suka yi, wanda cikinsu hadda tsohon gwamnan Rivers, ministan birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike a ciki.
Nyesom Wike.
Kuma har yanzu ana ganin cewar ya kamata a ga uwar jam'iyyar PDP da kwamitin zattaswarta sun ɗauki mataki na bugun misali akan Nyesom Wike saboda ayyuka na antifati, ayyuka da suka saba wa jam'iyya da yake.
Central Working Committee. Da Muradanta.
Yaya kana nan mutum ikasa ansa sunan gidan ubansa idan ga ansa sunan uban wani?
Gidan.
Misali, an ga Wike ya yi dumu-dumu a cikin ayyukan jam'iyyar APC. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne ya taimaka wa Bola Ahmed Tinubu cin zaɓe. Ga shi an saka masa da kujerar minista.
Kwarai, na Abuja.
PDP bata ɗauki mataki ba. Ana cikin haka sai ake ganin cewar akwai wani abu mai kama da rashin jin daɗi a cikin gidan jam'iyyar APC bayan an ci zaɓe an kafa gwamnati. Wannan shine sanadin tafiyar Sanata Adam
Shugaban Kwarai da gaske. Abdullahi Adamu.
Abdullahi Adamu. To, koma dai yaya ne, kamar APC ta ɗan gyara murhunta. To kuma a jiya sai aka ji jam'iyyar NNPP ta isar da wata sanarwa cewar ta dakatar da ɗan takararta na kujerun shugabancin ƙasa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
NNPP.
Amma kuma daga baya kwamitin gudanarwarta Na jam'iyyar a nan Kano ya ce bai san wannan zance ba.
Na jam'iyya. Yayi mai. To, na farko bari mu fara daga abin da ya fara NNPP. NNPP a cikin jam'iyyu waɗanda suka nemi mulkin ƙasar nan da kuma ganin sun kafa gwamnati a waɗansu jihohi. Ko su amince ko kar su amince. Kin san ita an ce wai gaskiya guda ɗaya ce.
Ko su so ko su ƙi.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ita gaskiya daga ƙinta sai mai DJ.
Bata bat.
Sai bata bat. Duk abin da za a yi, in dai maganar tafiyar da jam'iyya ne da nuna ikonta, daga inda ka ce ba ka yi da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a NNPP ɗin da muke magana, mu tsaya a inda muke magana, ko ba daɗe ko ba jima tasirin jam'iyyar NNPP in ba shi zai ƙare.
To wa ya san ma da NNPP tukuna?
Kwankwason ne NNPP. Ai su kansu, ni da ni ga labarin ma, abin da ya bani mamaki, sai na ce oh, sai na tuna abin da tsohon prime minister na Burtaniya ya faɗa da yake cewa wai karen da aka kaddara masa bata usur ɗin mafarauci ba ya dawo da shi. Amma in ba dan bacewa
Tamsal basira ta ji masu karatun Arabiya.
Eh, ji masu karatu Arabiya. Dan me? Ai duk inda ka ce NNPP ka ki ka da jagoranta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wai ina haka bane ko muna haka, kada wasu mutane su ɗauka wai ko wani Kada kugen ziga-zigi ne ake.
siyasa ce.
A gaskiya, kamar yadda na faɗa, in ka kita ma sai dai ka bata. Ai babu wata jam'iyyar NPP idan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso baya cikin ta. Wannan reality ne. Yanzu a cikin Najeriya, wace jiha jam'iyyar NPP ta kafa gwamnati a duk 36 ɗin nan?
Kano.
Kano ce. Kuma irin ƙuri'un da aka ba jam'iyyar NNPP a Kano a ɓangaren da ta samu na shugaban ƙasar ma, idan kika duba da ɓangaren gwamna, ai ba ƙaramin ƙuri'a ta samu ba. Kuma NNPP da inda ka je kana ce NNPP, wani yanzu bai san waye shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa ba. Idan ka faɗi NNPP, dama wanda za a kawo are shine Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Haka.
Kuma ni na rasa, har yanzu ina ta ƙoƙari in gano menene musabbabin abin da ya kawo dalilin da aka dakatar da Kwankwason. Ko a bibiya ki a kafofin sadarwa na social media kin gani?
Ban gani ba. To amma wasu suna zargin cewar anya wannan ba aikin magauta ba ne, tunda akwai tsammanin warabbuka da ake ciki tsakanin jam'iyyar ta NNPP a nan Kano da jam'iyyar APC. Bisa abin nan lamiri na jiran sakamakon hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe take shirin gudanarwa. Sai ake cewa a Watakila wannan wani salon bita da kulli ne, dukan kabarin kishiya.
A to, bita da kulli, bari mu yi amfani da conventional logic mana, mai tuna amfani da tunani irin na dan adam, tunda an ce zargi ne. Ai zargi shi dama in ka ce zargi kake, ba wani abu ba ne da kake da tabbas, yayi ko kare yi, ba mai da yakini akan zargi. Dan ko a kotu, ko zargin ka ake da laifi, gashi an kama ka da exhibit na kaya, in barawo ne ake zargin sa ya sata, ba za a ce mar barawo ba. Ko su 'yan sanda in suka zo holin waɗannan masu laifin, me suke ga 'yan jarida? Ta suke Waɗanda ake zargi.
Wanda ake zargi.
Shi kuma akwai abin da su lauyoyi da masana shari'a suke cewa presumption of innocence. Baka zama mai laifi ba in ana zargin ka sai an tabbatar a doron hujjoji irin na shari'a ka aikata laifi. Saboda haka, amma kuma a tunani irin na ɗan adam, in zai yi amfani da kwakwalwarsa, ta ina yaya za ka yi wa kanka sakiyar dabaruwa? Batun maganar shari'a nan da ake faɗa a kotu tsakanin jam'iyyar NNPP da jam'iyyar APC da ake ta muhawara yanzu, ana jiran ranar da kotun sauraron ƙararraki irin na zaɓe za ta sa ranar da za a yanke hukunci. Shi hukunci na shari'a ya saba da hankalin mai tunani. Za ki ji a gari ana ta yama ɗiɗi, waɗannan su ce ai mun kusa karɓar mandate ɗinmu, waɗannan su ce a ba su taɓa ganin waɗanda suka ɓata lokaci ɗimuwa ta kama su kamar waɗanda suke ganin za a dawo musu da gwamnati. To wannan duk waye yake da tabbas? Wanda duk ya fito yanzu ya hakikance maka ga inda pendulum ɗin za ta yi, inda abin za ta kaɗa, bai fahimci shari'a ba.
Mai yi wa kotu riga malam?
Eh, mai yi wa kotu riga malam. Ai ba ai kotu, ai ko mu a media da kika gani kullum mukan yi ƙoƙarin kaucewa kotu riga malam masallaci, ko a rahotannin da muke bayyana, ko a irin fassara da muke, a irin fashin bakin da muke a fili irin na wannan mu tattauna din. Ai in ba alƙalan da suke sauraron wannan ƙara ba, su kaɗai ne suka san alƙiblar inda gaskiyar lamarin furcin kotu zai dosa. Wani mutum a teburin mai shayi fa in ka zauna sai ya maka dalla dalla, ka rasa inda ya samo bayani. Na ji irin wannan abun DJ, ni ma na kan yi dariya.
Su kafa mai kora.
Eh, shafawa ba. Saboda haka wannan wani abu ne in ta tunanin wai magauta ne, wani abu ne wanda lokaci ne zai nuna. Amma muhallin shayar abin da muke magana, jam'iyyar ta ɗauko ruwan dafa kanta saboda ta ƙi taso. Ai tila ce ta jirgin ruwa, direban da yake kama ta duk inda ya motsa ta direction ɗin jirgin ruwan nan zai tafi. In ya so ku yi nutse a ruwan, ya san yadda zai karkata tila ɗin ku nutse a cikin shi. To saboda haka in aka duba wannan, wani abu ne wanda al'umma suke buƙata su ji menene hujjojin ita majalisar koli ta wannan jam'iyya da ta ɗauki matakin cewa ta dakata da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A doro irin na halacci, in ma alƙalanci kai a adalci an yi mar wannan, ya rage wa mai sauraro ya ji abin da zai ce. Kuma abin da yake faruwa a jam'iyyar APC, kamar yadda kike faɗa, abubuwa ne waɗanda suka faru wanda shi shugaban jam'iyyar APC ɗin nan, in ma an ce abin da ya yi ne bita da kulle ta biyo baya ya karɓa da sakamako, ba abin mamaki ba ne. Lokacin da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana neman shugabancin ƙasar nan da yake, abubuwa da dama sun nuna ɗabi'un shi tsohon shugaban jam'iyya, ya nuna bayan Tinubu ɗin ake yi ba, akwai wanda shi yake so da waɗansu daga cikin abokan tafiyar suke so. Ya kuma gane cewa mutumin nan ba fa yin sa yayi ba, kaddara ce ta kawo cewa shi ya samu dama ya zama shugaban ƙasa. Na san baka so na, wala Allah kila kin san tafiya irin ta gwamnati da mulki, akwai lokacin da ramo gayya ta kan yi amfani, ta suka an yi amfani da ita domin a huce haushin abin da ya faru a ba. Wannan ba wani abin mamaki ba ne ba. In kuma kika duba jam'iyyar PDP, abubuwa da suke ta faruwa, akwai abin da yake faruwa a cikin gida na rashin saisaita juna da kuma duba muradun juna, sai a rasa abin nan da ake kira internal democracy, wato babu demokradiyya cikin gida. Kuma ko lokacin da aka ce an sami ana ta samun rikice-rikice a cikin jam'iyyar APC da sauran jam'iyyu, da zaran an zo ana bayyana menene makasudin dalilin da ya kawo farakun, sai ka ji an ce rashin demokradiyya cikin gida, internal democracy ɗin nan da ke faɗa, shine abin da ya kawo jam'iyya a gundarin ta takan kasa zaman lafiya. Kuma na faɗa na ce ko jam'iyya ce kaga ta faɗi zaɓe a inda ake ganin tana da tasiri, to babu demokradiyya cikin gida. Ba wani ba ne yake daɓa kan sauka, su ya su ne a junansu suke dafa kan sauka. Kuma in kika duba za ki ga mu tsarin yadda muke tafiya, A manyan jam'iyyu na ƙasar nan da ake da su, ɗauko jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP don mu kalla. Za ki ga galibi abubuwa da suke faruwa, yawan yadda ake samun canjin sheƙa a lokuta-lokuta, abin yana faruwa yadda ka san wasan yara. Sai ka ga mutum yana tasiri a cikin jam'iyya, ya samu duk abin da yake so da dama a cikin jam'iyya. In tafiya ta yi nisa, a lokaci guda idan ya rasa wata dama ko da sau ɗaya ne, sai tattara magoya bayan sai ce ya koma jam'iyya kaza.
Sai a canza sheƙa.
Sai a canza sheƙa. To sai wani lokaci ma idan kika duba, ai shi Injiniya Rabi'u Musa
Ai dama an ce ai in ka ji ba dama ka tsere ko?
Eh, ka tsere, in ji Sufa ko?
Ji Garba Supa.
In ji Garba Supa. To ai kin ga dama shi yasa a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya wata rana ya taɓa cewa da jam'iyyar APC da jam'iyyar PDP duk ba su da bambanci. Sai ya kawo hujja. Ina ɗaya daga cikin wanda suka gamsu da hujjar shi. Ya ce waɗanda kake jin su suna amo a APC, mu a junanmu, inda ya ƙara yin adalci, mu ne gobe za ka ji mun koma jam'iyyar APC, na APC ya koma jam'iyyar PDP. Ya ce to me kuke magana a nan kenan? Saboda haka duk ire-iren irin waɗannan matsalolin in suka taso, mutukar a matsayi irin na jam'iyya ba a tsaya an yi demokradiyya ta cikin gida ba, an kalli waɗansu batutuwa da suke da alaƙa da muradan da suka shafi jam'iyyar kanta da buƙatar jam'iyyar kanta a matsayin jam'iyya, ba da buƙatar wasu daga cikin jam'iyyar ba a matsayin su su mutanen. To gaskiyar magana, kullum in an cuɗa haka za a dinga cuɗa, abin ba zai zo ƙarshe ba.
To mita 93.1 a zango na FM Arewa Rediyo, masu sauraro, lokaci yayi da za mu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi domin karɓi tambayoyinku, neman ƙarin haske ko kuma gudunmawa akan batutuwan da muka tattauna. Layinmu na waya 0700931931931 shine layin da za a same mu a kai. Ko kuma a aiko da rubutaccen sako a dandalinmu na WhatsApp, layin 09087126715, wato 09087126715. Muna nan a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1. Bari mu tafi kai tsaye ga mai sauraro a layin waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajiya Khadija, na fi mai shago da kan gwado.
To mecece gudunmuwarka?
A ƙarin bayani nake so ba bashi ya mun wannan shi dakaru na so ko in ce shugaba na dakarun Wagner da aka kashe. A wai baba ba zai iya kawo barazana ba ga wanda za a naɗa nan gaba, duba da kaga wanda za a naɗa zai tabbatar da cewa shi ma sai dai ya zama raƙumi ga akala, an kuma bai zama ba shi ma ya san makomarsa. An yi abin za a yi cewa to shugabancin za a iya samun mai inganci a wancan ɓangare na kuma ɓangare na Afirka ana ta Nijar ce ga gaban ita ma kuma ta sako kai yanzu. To hakan dai yana nuna cewa mu ma kenan su Najeriya su ma su taka nan ko kuma abin yake tashi lafiya na fi mai shago.
A to ai shi wannan abu ba wani abu ne wanda yake yana da alaka da waɗansu ƙasashe wanda muke magana wanda suke cikin rukuni guda ɗaya na tafiya wanda aka yi wa reno. To kaga ba wani abu ne wanda za ka sako Najeriya a cikin tafiya, saboda abu ne wanda ya shafi ƙasashen francophones waɗanda suke renon Faransa ne, wanda duk inda aka samu tashin tashi na sauya gwamnati daga cikin francophones ne. Saboda haka abu ne wanda ya shafi su, wanda kuma su waɗannan ƙasashe da ake wa bore irin su Faransa, su za su yi taka tsantsan wajen yadda suke ƙara ƙaimin mallakar waɗancan ƙasashe. Su abin da suke dubawa abu ne da ya ɗauko tarihi tun daga 'yancinsu, kuma aka waye gari suka ga har yanzu ɗin ba su samu cikakken 'yanci irin yadda waɗansu ƙasashen suka samu ba. Saboda haka su da a wasu anan ita ce ma yadda za su yi su kubuto daga tsohon tsarin da ya hana musu rawar gaban hantsi, wanda shine dalilin da duk ɗaya daga cikin waɗannan ƙasashe wanda suka sauya gwamnati batun su bai taɓa canja a kai ba. Sai wace tambaya yi?
Ta kwabce min ina karanto saƙonni.
Sojojin Wagner ne. Ai yayi magana sojojin Wagner. Sojojin Wagner, kamar yadda muka faɗa, kamfani ne mai zaman kanshi a Rasha, amma kuma idan aka duba baya da cikakken 'yancin gudanar da harkokin sojinsa a ƙasashe na duniya, saboda kashi 95 na kuɗaɗen da ake gudanar da harkokin soja kuɗaɗe ne wanda yake daga fadan mulki ta Rasha ake ba da kuɗaɗen nan. Idan Yevgeny Prigozhin ya kalubalanci iko irin na Putin, kuma Putin ake tsammani ya taka rawar ganin ƙarshen Prigozhin.
Duba da yadda aka san wane ne Putin. To kaga gani ga wani, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, ya isa wani tsoron Allah. Duk wanda zai zo ya jagoranci Wagner, matukar bai yadda zai zama loyal mai biyayya ga Putin din ba, to shi ma ya sani ya bi sawun irin Yevgeny Prigozhin. Sannan ita kuma Rasha din sai ta tabbatar da duk wanda zai jagoranci sojojin Wagner 100% sai wanda yadda zai bi huɗu ba irin ta Putin din da gwamnatinsa.
Mita 93.1. Alkasim Isa Saji Rano a dandalinmu na Facebook ya ce gaskiya mahukuntanmu ya kamata su hankalta, domin kuwa ita fa wahala da azaba tana sa ba'auzu ne tawaye. To tun kan a kai ga wannan, gwamnati ta sauƙaƙa wa al'umma. Gashi an yi juyin mulki a ƙasar Gabon. To Allah ya sa haka ne mafi alkhairi.
Ya rufe da adda.
To amin. Akwai sako na gaba da ya ce, shin Gabon tana cikin ƙungiyar ECOWAS ne?
Da Gabon ai French speaking country ne, tana ciki.
Tana ciki? To akwai, to bayan saƙon Saji, bari mu tafi dandalin WhatsApp. Ashiru Haruna Dan Dishe ya ce, Baba Bashi, wai menene mahangarka akan nan gaba Afirka ta Yamma? Anya sojoji ba za su karɓe ikon ƙasashen Afirka ta Yamma ba?
To ni abin da nake kallo a tsari irin yadda karɓe-karɓen mulki daga ƙasashe na Afirka kacokan gaba ɗaya ke dogara, yau duniya ta sauka daga canji na yadda ake juyin mulki. Idan muka duba muka gani, akwai wata matsala guda ɗaya. Shi abin guda ɗaya ne, duk wanda ya karɓi gwamnati, DJ, ko a rigar soja ko a rigar farar hula, ya sani yau yadda duniya ta koma ƙarƙashin ikon wasu ƙasashe da suke juya akalar hukunci da gwamnati a duniya, wanda duk ya yadda sai ya bi su, kuma in ka bi su sai al'umma ka sun gani sun sha a cikin ƙwaryarsu. Saboda haka magana ce ta wayewa, an zo wani yanayi na wayewa, illa iyaka ba za mu nemi mu dinga mai da kawunan mu baya ba. In magana kake baka da yanci, har gobe din dama ai baka da yanci din. Idan matukar shugabanni za su yi ƙoƙarin su gina ƙasa a doron irin arzikin da Allah ya bata, su zama masu gaskiya da riƙon amana, to duk irin waɗannan abubuwan ba ma za ka yi tunanin su ba, kuma ba za masu taso ba.
Hassan Abubakar ya ce yana mana fatan alkhairi, ya ce wai suna jin daɗin wannan juyin mulki ko don shugabanninmu sa tausayawa talakawansu. To amma a zancen gaskiya, misali kamar maganarsa tana kan turba cewar wannan ba zai sa sauran shugabannin ƙasashe su shiga taitayinsu ba, su yi kamar abin da ya dace, tunda kamar dema ce. Idan yaro yana ganiyar jin daɗin shan alawarsa, Ai ba zai yi lakwalakwan da za ka zo ka ƙwace ba, ko riƙon tsinkenta ike yi gagam.
ƙwace. Ya riƙe ta gam.
Ba za su shiga taitayinsu ba su shugabanni, tunda ai boran yana nuna alamar ai akwai matsala kenan.
Ya to kuma wannan ya rage wasu shugabannin kawai su tsaya su yi tunanin. Ai dabara ce wadda ake cewa wai ta rage wa mai shiga rijiya.
Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajiya Khadija da Baba Bash, barkan ku da ƙoƙari.
Barka da himma.
To alhamdulillah, suna na Isa Dan Jummai Tsakuwa daga karamar hukumar Dawakin. To ba shakka Baba Bash, dai mu ci Allah ya saka muku da alkhairi da wayewa da al'umma a kai da kuke bisa abubuwan da suke faruwa a duniya labarai. To ni ba wanda zan ce sai dai shugaban Najeriya, sai dai ce Allah ubangiji su wanda Allah ya shirye su kuma Allah ya gyara Najeriya. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. Mita 93.1. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Anti Khadija da Baba Ba, ina muku fatan alkhairi.
To madallawa muke tare da shi.
Mai magana Dan Ladi mai shayi Fagwala bakin kotu.
Na'am.
Na?
Dan Ladi mai shayi Fagalawa.
Okay.
To layin nasu ma ya tafi. Yahaya M Dan Batta ya ce, shin yanzu Faransa ba su da wani tasiri kenan a Gabon? Tambayarsa ta biyu, wani ƙalubale ne shugaban Najeriya Tinubu zai fuskanta a irin wannan yanayi da Afirka take ciki? Sai kuma tambayar ta uku, sai ce Gabon tana cikin ECOWAS, kamar an taɓa wannan ta uku ko?
An ba shi amsa kuma Ƙalubale da yake magana, Tinubu zai fuskanta. Ita ECOWAS nan dama ai shi shugabanci dama ai nauyi ne aka faɗa shugaba. Kuma babban abin da zai zama ƙalubale ga Najeriya din, kamar yadda muke faɗa, batu ne na maganar ya za a yi amfani da matakai na diflomasiya, demokradiyya ta inganta a kafa ta a cikin ƙungiyar mambobin ECOWAS ɗin da Afirka wa baki ɗaya. Kuma ɗaya daga cikin abin da zai rage wa gwamnati ƙalubale, ta kauce wa dukkan wata hanya da waɗansu daga bayan fage za su nemi ingiza mu a junanmu mu shiga yaƙa junanmu. Da zaran Afirka ta faɗa yaƙi da sunan gyara demokradiyya a ƙasar Nijar da sauran ƙasashe na renon Faransa, abubuwa ne za su cakuɗe, mu ne za mu fi yin asara da yawa ta albarkatunmu da muka mallaka. Saboda haka ƙalubalen shine a nan bullo da hanyoyin diflomasiya irin wanda Algeria ta ba da shawara ɗazu, wanda take da six point agenda wanda muka tattauna. Matukar aka fi irin waɗannan abubuwan salin alin, to kalubalen zai zama mai sauƙi ga su shugabannin ECOWAS ɗin gaba ɗaya.
Kamar ɗan gyara, kamar Gabon ba ta cikin ƙungiyar ƙasashen wata ECOWAS.
Ba ta ciki?
Ba ta ciki, tana cikin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, Afirka ta Tsakiya.
Eh, okay, Central African Republic.
Central African Republic.
Kwarai da gaske, akwai tasu ƙungiya.
Akwai tasu ƙungiyar.
Kwarai da gaske.
Kuma muna godiya da wannan jan hankali na wannan gyara. Mun ga saƙon ta aikaji Abba Yusuf Ayagi. Abba Yusuf Ayagi, muna godiya kwarai-kwarai da wannan gyara da dai sauransu da dama da suka aiko mana da wannan gyara. To amma ai a cikin ita kuma AU kenan yanzu a tsammaci za ta yi mai wace rawa za ta taka?
Ito
Ƙungiyar tasu ta ƙasashen Afirka ta Tsakiya, su kuma wani yunkuri za, wani hoɓɓasa za su yi, tunda yajin ba yajin aiki ba, Shi juyin mulkin ya zama kamar wata wutar daji ce.
Juyin mulki. Eh, ƙwarai da gaske.
Ci gaba da fantsama take.
Kwarai, yaɗuwa take yi.
Yaɗuwa take yi.
Kwarai da gaske.
AU ta yi shiru a cikin maganganu na jan hankali da ɗaukan mataki, ba a ji AU ta ce ko.
Ita ai AU inda tana da bakin magana, ai ni daga inda ma na fara yanke ƙauna daga irin ƙarfin AU ɗin ta wajen sasanta matsalolin irin wannan. Duba abin da yake faruwa a Sudan, duba abin da ya faru a Libya, abubuwa da suka dinga faruwa, mambobi 54 suke da shi, amma kuma rikici irin wannan wanda bai kamata a ce wasu ƙasashe daga duniya sun shigo sun yi ruwa sun yi tsaki ba. Ya kamata a ce AU tana da cloud, wannan farcen susa wanda za ta iya amfani da shi domin gyara irin waɗannan matsaloli da suke faruwa. Amma ni a yadda nake kallon AU, ita ma dai kaman kyanwar lami ce wadda ba cizo baya fushi, sai dai mu ce Allah kyauta.
Zama da aka yi a cikin ƙungiyar BRICS kamar an ɗauko turba na saita sahun AU, saboda misali kaga kasancewar goron gayyata da aka dankawa ƙasar Ethiopia, shadkwatar AU tana Addis Ababa.
Kwarai da gaske.
To kaga wannan ba zai zama wani wata ɗan baba ce aka saka saboda 'yan Afirka su shiga taitayensu, tun daga AU, ga Ethiopia, ga Egypt, ƙasar Misra a cikin da aka miƙa musu saƙon goron gayyata nan da zuwa sabuwar shekara, watan Janairu.
Su gama tunani.
Ake sa ran su gama tunani kuma a miƙa musu katin zama mambobi.
To ai dama irin wannan dama turka-turkar da ake gudu kenan. Shi yasa batun maganar BRICS ɗin nan a matsayin sabon bango da ake ganin waɗansu ƙasashe za su jingina a zo a yi tafiya ta gina tsari na dangantaka ta tattalin arzikin ƙasa. Dole ne dama su riƙa fuskantar matsaloli irin wannan, saboda waɗansu daga cikinsu suna da wannan alaƙa da ƙasashen yammacin duniya. Da yawansu kuma suna da yarjejeniya da suka sanya hannu ta economic cooperation wadda take da alaƙa da tattalin arzikin ƙasa. To kafin a ce an kuɓuta daga waccan alaƙar, an dawo an jingina da wani bangon a sabon zubin tafiya, to nan kuma sai kiga an gamu da dabaibayin da ma ƙarshe a tsakiya in aka zo sai kowa ya rasa direction ɗin da zai bi.
To madalla, Babash, ina ga lada ya isa haka, muna da 'yan tallaka
a lada tana karewa?
Ai bai kare ba, sha muka dai na yau dai Eh, mun ci na yau.
Mun ci na yau? To.
Mun ci na yau. Ba sauraro, godiya gare ku kwarai-kwarai da ake jimirin kasancewa tare da mu a dukkanin kafafenmu, kuma ana dan wani dan gyara na na'ura kwana 2 da ba a ji mu da maimaicin shirin ba.
Ba maimaita ba jiya.
Dalili da yasa kenan. Muna fata za a biyo mu insha Allah a yau komai zai daidaita.
Eh, okay, jiya ba maimaita ba.
Na'ura ce ta yi Ta yi.
tutsu. Akwai Usman wato Shamsu a ɗorayi ƙarshen waya. Na riga na ga saƙon shi, kuma yau da muka zo kusan gaba ta biyun ƙarshen wannan shiri, akwai a wani aminin mu masoyin wannan shirin, Tijjani Abdulkadir Turakin Kura, wanda kuma Alhadin nan za a ɗaura auren s wato 'yar mu kenan. Allah ya bada wato sa'a. Akwai saƙo na mai kujerar dindindin da suka aiko, Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba da 'yan majalisar Mundubawa da kafitanin waɗanda suke jin mu a wannan lokaci. Dije da wannan nake cewa sai an ji mu a cikin shirinmu na gobe Alhamis daidai wannan lokaci. Bisal.
To ma sauraro, sai a tara da mu gobe.